Jama'a, zan yi bidiyo sau biyu, na ɗaya da na biyu, akan faɗin Sadiya Haruna da Hassan. Dalilin abin da ya haddasa musu rikici da gaba da tashin hankali. Jama'a, salamu alaikum. Kun san dalilin da ya haɗa Hassan da Sadiya faɗa kuwa? Masu sauraron mu, in wayar muku da kai. Dalilin da ya haɗa Hassan da Sadiya faɗa shine saboda lokacin Sadiya Haruna suna daɗi da Hassan. Sak sai aka zo aka samu akasi da ita da 'yar umma. Da aka samu akasi da ita da 'yar umma. Ka san halin 'yan matan bariki, ni dai ba shiri nake da ku ba, duk abu na faɗa akan ku ni ba matsala bace, saboda ban na zuwa gurin ku, bakwa zuwa gurina, ba na mu'amala da ku. Saka samu dangardar Sadiya Haruna da 'yar umma, sai 'yar umma sai ta ja Hassan makeup. Da ta ja Hassan makeup zan su tura ma ba Sadiya Haruna haushi, ni ba na damuwa da ku. Sai suka je suka yi suke mu'amalar su da Sadiya Haruna. Ita kuma Sadiya Haruna tana da wani abu, har in dai kana faɗa da mutum, to ita burinta ka shiga faɗanta ko kuma ka yi gaba da abokin faɗanta. Kuma ke san rayuwa bai taɓa tafiya haka, rayuwa ba zai taɓa tafiya haka ba. Kuke yake ci da ni ko da mahaifiyata ake faɗa, in dai ba ita ce mai laifi ba, sai dai in musu sulhu, amma ba in goyi bayan ki ba ko kuma raɓe ta gefen ki ba. Sannan kuma inda Hassan ya ɗaukaki Sadiya Haruna a duniya, a kullum shi a Sadiya Haruna, Sadiya Haruna tana zaton shi ya kamata a ce ya bi bayan ta ne, ya bar siyar umma. Katsam sai aka zo aka samu faɗa kuma da Biyabiyana. Mai gwadin ya shiga bayan, ya bi bayan Sadiya Haruna, sai ya bi bayan Babiyana. Abubuwa dai kashi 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 haka, rashin jituwa tsakanin da Hassan da Sadiya Haruna akan saboda bayya tafiya da ita, ai bayya tafiya daidai da ita, iya tafiya daidai da abokiyar abokan faɗanta. Su al'adar su kenan, amma ba ni al'ada na bake ne inda nake ganin su wani kuma damuwar su, ni bana mu'amala da su da Sadiya Haruna gabaki ɗaya, sai dai sama sama daɗin doya da manja. Sadiya Haruna tana so a kowane lokacin aka yi faɗa ita ka yi gaba da abokin faɗanta. Ita kuma sannan Sadiya Haruna, inda Hassan ya ɗaukaki bidiyo, shi a duniya bai yi da wani bidiyo na ambato sai Sadiya Haruna, Sadiya Haruna. Hassan ya ɗauki Sadiya Haruna tankar fiye ma da ƴar uwarsa, zan iya cewa fiye da wani nasa. Shi fa Hassan a rayuwarsa duniya, in dai mace ce, in dai kai namiji ne, in har zai yi shawara da kai ko kuma ya magana da kai guda ɗaya biyu, to in Allah ya da umma ta sai yayi wannan shawaran da ita so 10. Shi ba wacce ɗauka ƴar uwa abokiyar zamantakewa irin macen bariki. Hassan ba wanda ya kammama a rayuwarsa duniya sai matan bariki, su ne abokan mu'amalansa. Sai ya iya ɗaukan ma abin da ba daidai ba, sai ya gaya musu saboda tafiyan irin talinsu ya zo iri ɗaya, saboda ya samu shiga su yi zamantakewa tare da su. Ba zan ɓoye maka ba, Hassan, kai na adanka kenan. Kai a duniyar ka a bari a rayu a bariki ba wanda kake ƙauna irin matan bariki. To kuma ka game da walakanci a rayuwarka da tonan asiri da sharri kala kala, baka ma so magani ba tukunna. In har za ka yi mu'amala da 'yan matan bariki. Na ci Hassan ya ce na'am. Na ci Hassan, ka fita hanyar matan nan, amma ban ce ku yi mu'amala ba, ku yi zumunci, amma ka yi baya baya da mu'amala da mace. Martaban namiji da martaban mace ba ɗaya ba ne. Dan lallacewar namiji sunan shi namiji. Ka yi sabbi sai baya baya mu'amala da mace. Sai ya ɗauki magana na ba haka ba ne. Ta ce to je ka, Allah ya baka sa'a. A zuci shi bai baya min ba, amma tabbata inda ya ɗauke ni a sheme yake. Hassan, irin rufin asirin da Allah ya baka da taimakon da Allah.